An kama jirgin ƙasan Iran a tekun China, ya siyo military equipment, wato jirgin yaƙi, ya siyo kayayyakin yaƙi, ya siyo shi daga ƙasan China, ya taho hanya zai biyo, zai zo wannan tekun Persian Gulf na ƙasan Iran, zai biyo wannan Persian Gulf, wato tekun, na manta sunan tekun. To, ƙasar America ta bi wannan jirgin, ta kama matuƙan jirgin, kuma ta kama makaman da ƙasan Iran ta siyo shi, ta yi seizing nashi, ta yi seizing ɗin wannan kayayyakin yaƙin da ƙasan Iran ta siyo shi a ƙasan China a jiya. Sannan kuma General na ƙasan Isra'ila, General Amir Avivi, ya ce nan ba da jimawa ba za su kai wani babban hari ƙasan Iran, saboda sun gano cewa ƙasan Iran za su koma production na ballistic missile, wato za su koma ƙera ballistic missile a arsenal nasu, wato a rumbun makamansu. Za su ƙera makamin ballistic missile guda 10,000 za su ƙera shi. Ƙasan Isra'ila ta ce ba za su taɓa yadda su bar ƙasan Iran ta ƙera makamai har guda 10,000 ba. Wannan barazana ne gare su kuma da existence nasu, wato rayuwansu gaba ɗaya. Don haka ba za su yadda ba. Sun ce abu biyu idan suka gano cewa ƙasar Iran ta ci gaba da ƙerawa, to muddin za su kai musu hari a wannan inda suke ƙerawa makamai ɗin. Na farko shine ballistic missile, wato makami mai dogon zango, missiles mai dogon zango, sannan kuma nuclear weapons. Sannan suka ce sun gano akwai abubuwan da yake faruwa a cibiyar inganta makamashin nukiliya na Natanz, Esfahan da kuma Fordo. Suka ce sun gano akwai abin da yake faruwa, sun haɗa gwiwa da ƙasan Amerika da ƙasan Isra'ila, suna duba duk abubuwan da yake faruwa a ƙasan Iran. Suka ce sun gano akwai wani abun da yake faruwa. Sun ce su fa nan ba da jimawa ba za su yi ƙoƙari su ga cewa sun lalata wannan shirin, kamar yadda suka lalata, suka fara kai hari 13 ga watan June na watan shida na wannan shekaran, suka kai, aka gama yaƙi 22, inda ƙasar Amerika su kuma suka kai hari a cibiyar inganta makamashin nukiliya na ƙasar Iran, wato na Fordo, Esfahan da kuma Natanz, inda suka rusa existence, wato hanyar shigan nuclear weapons. Ƙasar Isra'ila suka ce ba za su bari ba. Suka ce su ba za su taɓa yadda ƙasar Iran ta mallaki wani makami da zai zama musu abun barazana ba. Suka ce ƙoƙari suke su ga cewa sun rusa wannan regime, wato regime na Islamic Republic Regime Guard Corporations, Islamic Republic Guard Corporation, wato wanda Ayatollah Ali Khamenei yake jagoranta. Sun ce sun yi ƙoƙari a 13 ga watan June su ga sun rusa wannan, su kawo wani abun da zai rusa wannan regime ɗin, wato wannan gwamnatinsu. Suka yi ƙoƙari suka ringa kai hari a prisons. Mutane suka ce me yasa kuma ƙasar Isra'ila take kai hari a prison? Suka ce sun so su yi scattering ɗin prisoners ne, saboda prisoners su fito su lalata gwamnatin, gwamnatin ta rushe. Suka ce suna da hanyoyi, dabaru da yawa yadda za su rusa gwamnatin Ayatollah Ali Khamenei, amma kawai sun bari ne. Haka ma wani ɗan siyasa a ƙasar Amerika ya ce hanya biyu suka yi amfani da shi saboda su ga sun rusa gwamnatin ƙasar Iran. Hanya na farko shine su ingiza mata a ce ba a ba su ‘yanci, da kuma mutanen ƙasan da ake cin, su ingiza mutanen ƙasan. Suka ce da sun yi maganan cewa raba white SIM da aka yi wa manya-manyan mutane wanda ba za a iya tracking ɗinsu ba, amma mutanen gari su an ba su SIM ɗin da za a iya tracking ɗinsu. Sai suka yi ƙoƙari suka ingiza mutane akan su yi zanga-zanga, akwai rashin adalci a gwamnatin wannan regime na su Ayatollah Ali Khamenei, saboda mutane su fara zanga-zanga, daga zanga-zanga sai abun a kifar da gwamnati. Wacce hanya na farko kenan da suka bi. Hanya na biyu kuma shine za su yi ƙoƙari su ga cewa sun yi amfani suna kashe duk wani janar da manya-manya a ƙasan lokacin da aka yi faɗan 13 ga watan June. Suka ce sun yi ƙoƙari su ga cewa sun kashe Soleimani Qasim, sun kashe manya-manyan scientists na soja na ƙasan Iran da kuma general general na soja. Suka ce sun yi ƙoƙari su ga cewa sun kashe su, inda suka kashe general general na soja da scientists da manya-manyan mutane, saboda ya za gwiwansu ya, wato su rage musu ƙarfi, sai ya zamana cewa ba su da ƙarfin da za su ƙara kai hari wa ƙasar Isra'ila. Daga nan kuma gwamnati ya rushe, don gwamnati ba ta da ƙarfi, aka ga an rusa gwamnati. Suka ce abin da suka yi niyya kenan.
amma kuma ba su ci nasara ba. Saboda gwamnatin ƙasan Iran tana da ƙarfin da ba za a iya rusa ta ba a yanzu, saboda suna da ƙarfi, mutane ne wanda suke son ƙasansu, suke kishin ƙasansu, ba zai yi ba. A bisani ƙasan FBI, Federal Bureau Investigation na ƙasan America, FBI, ta yi maganan cewa mutanen ƙasan America su yi hankali da ƙasan Iran, saboda har yanzu suna jimami kuma suna so su yi ramako kashe Soleimani Qasim, General Soleimani Qasim da aka yi a ƙasan Iraki 2020, wanda aka yi amfani da jirgin drone aka kai mishi hari da shi da matan shi, aka kashe shi a ƙasan Iraki. Ya ce har yanzu ƙasan Iran suna nan suna ƙoƙarin ramako wa ƙasan America. So duk wani ɗan ƙasan America ya yi hankali, ya yi hankali, in ba haka ba akwai yunƙurin da suke yi su ga cewa sun rama wannan kisan Soleimani Qasim, General Soleimani Qasim da aka yi a ƙasan Iraki, inda aka kashe shi a cikin mota yana tafiya da shi da matansa, aka yi ƙoƙari aka kashe su. Gwamnatin America ta yi warning, ta yi gargaɗi wa ƙasanta su yi hankali da ƙasan Iran. Ƙasan Iran tana ƙoƙari ta ga cewa ta yi ramako abin da aka yi mata. Har yanzu wannan janar ɗin yana ci musu ruwa. Na gaya muku na ce target ɗin ƙasan Iran, ƙasan America da Isra'ila shine su ga cewa sun rusa ƙasan Iran. Ƙasan Iran an fi shekara 20 ana so a ga an rusa ta, amma abu ya gagara. Mutane ne wanda suke da resilience, suna da jimriya, sannan kuma mutane ne wanda suke da focus da mission, suna da ƙuduri, suna da niyya, kuma mutane ne wanda suke da pride. Idan sun yi niyyan yin abu, sai sun yi wannan abun kuma ba tare da shakka ko tsoro ba. Saboda su mutane ne wanda a tarihi ba a cin su da yaƙi, you understand? So sun yi ƙoƙarin ƙasan Iran shine yanzu babban ƙoƙarinsu. Jiya ma shugaban Masoud Pezeshkian, shugaban ƙasan Iran, ya gana da Vladimir Putin na ƙasar Rasha, amma har yanzu ba a faɗi me suka tattauna ba, har yanzu ba a faɗi ba. Amma ƙoƙarin ƙasar Iran shine su ga cewa sun mallaki makamashin nukiliya, saboda abin da ya gagare su kenan. Ƙasan Isra'ila har yanzu take ci musu mutunci, take ƙoƙarin ta ga cewa ta kai musu hari a cibiyar inganta kuma da production nasu na ballistic missiles da suke ƙoƙarin su ga cewa. A bisani su ƙasan Iran ɗin sun ce idan ƙasan Isra'ila suka yi kuskura suka ƙara kai musu hari a wannan karon, suka ce za su harba ballistic missile ICBM, International Ballistic Continental Ballistic Missile, za su harba shi ƙasan Isra'ila, inda suka ce za su yi ƙoƙari su ga cewa sai sun yi kaca-kaca da ƙasan Isra'ila. Sun ce wannan karon kuma ba zai yiwu a ce ko da an yi ƙoƙarin sulhu za a ba su haƙuri akan harin da za su kai wa ƙasan Isra'ila. Suka ce babu wannan, babu sulhu, sai sun ƙoƙari sai su rusa ƙasar Isra'ila. So suna warning ɗin ƙasar Isra'ila cewa kar ta yi ƙoƙari ta kai musu hari. Idan ta kai musu hari, to wannan karon ba sulhu, sai sun rusa ƙasar Isra'ila gaba ɗaya. Kuma suka ce sun ƙera wani makami wanda yake shiga cikin ƙasa, gidajen nan da suka gina a ƙarƙashin ƙasa suna ɓoye mutane. Suka ce sun ƙera makamin da zai rusa ƙasa kuma ya je ya samu kusan a ƙasan Isra'ila. Most of the asibitoci a ƙasan Isra'ila, to akwai barikin soja a ƙasa. Most of asibitoci akwai barikin soja a ƙasa. Su barikin soja suna ɓuya ne a ƙarƙashin asibiti saboda su yi basaja a gagara gane ina barikin sojan su yake. Shi yasa a ƙasar Isra'ila zai yi wahala ka ga barikin soja, saboda barikin soja suna ɓoye shi ne a ƙarƙashin asibiti. So ƙasar Iran ta gano, sun ce za su yi ƙoƙari su ringa kai hari wa asibiti saboda sun san ƙarƙashin ƙasan akwai barikin soja. Kar ku manta ba ku yi subscribing YouTube channel ɗina ba. Duk wanda ya kalli bidiyo sai ya danna subscribing.